Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin musulunci, Dattijo Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, game da yanda mutane a wannan lokacin, musamman al'ummarmu na Hausa Fulani, suka mai da hankali akan kallon silsilar fina-finai, wato abin da ake cewa series.
A gidan mijinta wajen kula da dukiyarsa da kula da shi, wa waladihi, da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata.
Za a riƙa kallon fim episode episode episode, wani na bin wani, kwanaki na shuɗewa cikin sati, sati na shuɗewa cikin watanni, watanni na shuɗewa cikin shekara, shekara na shuɗewa cikin shekaru. Ta ɗauki shekara 2, 3 ko sama da haka suna kallon fim ɗaya wanda ake kira da suna series. A cewar malam, wannan babban abin mamaki ne ɗan Najeriya zama haka. Ma'ana malam yana nufin ɗan Najeriya wanda yake cikin ƙalubale babba, wanda ake zalunta sa tsawon lokaci, ba shi da tunanin ma za a yi ƙwaci ‘yanci, kawai shagalarsa yake, gafalarsa yake, ba shi da tunanin mecece makomarsa da ta ‘ya'yansa. Ɗan Najeriya ba shi da wani shiri wanda zai ji kan kansa, ya ji kan zuriyarsa, menene abin da zai gina wa rayuwarsa ta gaba, duk ba shi da wannan lissafin. Kawai ya tsaya yana ta kallon silsiloli na fina-finai wanda ba zai masa amfani a duniya ba balle kiyama. Asali ma zai tasiri wajen mai da shi sakarai, ya zama ɗan nanaye maimakon ya zama mutum nagari wanda yake da muhimmanci a cikin al'umma. Domin duk wanda ya shagalta da kallon fina-finai ba zai taɓa zama wani abu na a zo a gani ba a wannan duniya, ba zai zama wani abu a siyasance ba, ba zai zama wani abu a gwamnatance ba, ba zai zama wani abu ta fuskar ilimin addini ba. Domin dukkan wani shahararre, dukkan wani fitaccen mutum wanda yake hidimta a ƙasa da ilimin da Allah ya bashi, sawa'un ilimin addini ne ko ilimin boko, zaka samu ba mai kallon fina-finai ba. Duk duniya an haɗa akan cewa babu abin da yake mai da ɗan adam baya irin fina-finai. Gayar abin da fim zai koya maka shine ya sa ka zama daƙiƙi akan abin da kake aikata yau da kullum. Wani abu ne na rayuwarka da yake gudana yau da kullum, ka riga ka san shi, ka san yadda kake tafiyar da shi, sai fim ya zo ya maimaita maka irinsa da sunan wasan kwaikwayo. Ƙarshe sai ya mai da kai bagidaje cikin abin da kai ka san cewa wannan abin ba ɗabi'a ka bace, sai ya cusa ma ya nuna maka ɗabi'a ce mai kyau, sai ya canza ma alƙibla daga mafuskanta mai kyau zuwa mafuskanta mara kyau. Kaga babban mutum da shekaru amma kuma yana gyaɗa kai yana jin waƙa. Kaga babban mutum da mutuncinsa da darajarsa amma kuma yana rayuwa irin ta 'yan mata da sauran shashashai. Domin irin abubuwan da muke gani a TikTok yanzu na ƙato ya zo ya lulluɓe yana yin rawa wai da sunan masoyiya, yana koyi da masoyiyarsa, ko kuma dattijo mai shekaru da farfara ya riƙe wata budurwa da ya aura suna rawa, duk romo ne da sakamako na wato kallon fina-finan Hausa. Don haka fina-finan Hausa ba za su mai da al'ummar mu komai ba, sai dai su mai da su koma baya, su mai da mazan mu 'yan nanaye, matayenmu su zama kangararru ba masu biyayya da da'a ga miji ba. Domin haka fina-finan suke nunawa. Hakan ce ta sa malam ya faɗakar, ya ja hankali, musamman a wannan lokacin da aka shahara wajen yin magana akan wani fim da ake cewa Labarina. Malam bai ambaci sunan fim ɗin ba, ko mu a cikin shirye-shiryen ba mu magana akan shi ba, amma mun ana ta tsokaci har na ga ana ta martani ga wasu daga cikin masu nutsuwa da ake ganin kamar masu hankali ne, amma kuma suke zuwa suna sharhi akan wancan fim. To a wannan lokaci malam ya wannan magana, hakan ce ta sa ɗan social media ke ta alakanta maganar malam da shi wancan fim, duk da yake bai ambaci wannan fim ɗin ba. A hakan ce ta samu muka ɗauko wani ɓangare na hoton fim ɗin muka liƙa a jiki. Hakika wannan fim ɗin da ire-irensa su ne fitina ga masu kallon su a wannan lokacin. Wataƙila ta dalilin kallon waɗannan fina-finai wani ba zai tsaya ba wa sallah muhimmanci ba, ba zai ba wa karatu muhimmanci ba, ba zai tsaya abubuwan da suka kamace shi ba. To musiba mafi girma wacce suke fuskanta, ƙalubale babba da ke gabansu, shine abin da malam ya magana, shine lahirarsu. Domin da jinsu da ganinsu da duk abin da suka aikata abin tambaya ne. Sai dai mutane da yawa idan aka ce tambaya, zato suke kawai tambaya za a yi ka ba da amsa ka wuce, ba haka ba ne. Ko yanzu aka ce ka je jami'an tsaro na neman ka ka amsa tambaya, EFCC na neman ka amsa tambaya, ba mamaki sai ka yi gudawa, saboda ka san tambayar ba mai daɗi ba ce. Wataƙila tambaya ce da ana yi ana duka, wataƙila tambaya ce da bayan ta ɗauri ne. To fa tambayar Ubangiji ita ce mafi girman tambaya. Kai can al'ummarmu idan suka mutu akan kallon series series, ba su mutu akan sauke sura sura. Madadin a ce yau ka gama sura kaza gobe ka shiga wata, sai dai a ce ka gama episode kaza a fim gobe ka shiga wani. A haka zaka je wa Allah da tilin kasusuwa na fina-finai da ka kalla da waƙe-waƙe da raye-raye, kuma haka kake so Allah ya saka aljanna? Shin wace aljannas? Ta Iblis ko idan yana da ita? Idan ko aljannar Ubangiji ce, babu wanda zai shige ta sai mumini. Su ko fina-finai ba za su taɓa sa ka zama mumini ba, sai dai ka zama kangararre mai zallar san duniya, ko ma ka zama wani shaidani wanda zai fitini al'umma. Bayan jawabin malam, za mu gabatar muku da nasihar wani matashi wanda ya shirya zuwa ga wani iyayen wani yaro wanda shi ma an ce wai a fina-finai yake fitowa da surar 'yan daba.
Ba sa raye waɗanda suke Ku ji tsoron Allah, kar ku lalata wa yaro rayuwarsa.
Wannan shine yaron kamar da kuke gani, shine wanda aka ce yana fitowa yana kwaikwayon 'yan daba.
Inda ya shiryar da nasiha zuwa ga iyayen yaron kan barinsa ya gurɓa, wato ya riƙa irin wannan rayuwa wacce za ta gurɓata gabansa kuma ya zama sanadiyar lalacewar yara ƙanana. Nasihohi ne masu muhimmanci. Duka waɗannan bidiyoyin da na malam da na shi wancan matashi za mu sako musu su a jere domin kuwa suna da munasaba da juna.
Ka gani, gani wannan gani, wani aikinsa ganin series. Ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, kana ɗan Najeriya. Haka ne, me ka kalla? Ka shekara guda kana kallon fim. Ji da gani, Allah ya ce duka za a tambayi mutum a kansu. Kar ka ɗauka Allah ya baka ji duk abin da ka ga daman ka ji za ka ji. A'a. Kar ka ɗauka Allah ya baka gani duk abin da ka ga daman gani za ka gani. A'a. Ji ana tambaya akai, gani ana tambaya akai. Wal fu'ad shine cututtukan zuciya, hasadarka, gillinka, munanan zaton da kake ma mutane, duka za a tsaye da kai ama tambaya akai. Wannan fa duk abin da ya shafe ka ne, wannan duk abin da kai ya shafe ka ne. Kuma wallahi kun ga waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da ka amsa su. Ko ka shirya ma haka ko kar ka shirya ma haka, gaskiya ne, za a tambaye ka. To wannan fa duk abin da muka faɗa na tambayoyin nan kaɗan ne a cikin abin da za a tambaye ka, kaɗan muka ambata. Idan an tsallake ka kuma za a sake dawowa kuma a tsaye da 'ya'yanka su ma a sake tambayanka akan 'ya'yanka. Za a tambaye ka akan ofis ɗinka, za a tambaye ka akan kasuwa, za a tambaye ka akan sana'a. Duk 'ya'yan da ka haifan nan za a zo a ajiye su ɗaya bayan ɗaya. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da dukiyarsa da kula da shi, wa waladihi da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. A ɗaga wannan a kira shi a tambaye ka, a ɗaga wannan a kira a tambaye ka, a ɗaga waccan a kira a tambaye ka. Wannan fa an gama da kai gudan kanka, a je kai ka tsira. Duk abin da muka faɗan nan a kaddara ka ci, to za a dawo kuma layin yaya. Yanzu don Allah, musulmi mai lissafi a ce abin da ya shagalta da shi kallon fim ko kallon ƙwallo? Ga waɗannan ƙalubale a gaba gare shi. A ce ya shagalta da wani abu na rayuwar duniya har lokacinsa da muhimmancin abin ya fi waɗannan ababa da muka ambata?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko zan ce duk wanda ya karo da wannan saƙo kuma yake ga zai iya taimakawa har saƙon ya je inda muke so ya je, to in ya mana haka za mu ji daɗi. Domin mun bibiyi ko za mu iya gane inda mahaifan wannan yaro suke, mu yi magana baki da baki da su, mu nuna musu illar kan hanyar da ɗansu yake, amma ba mu samu wannan damar ba. Saƙon na mahaifan yaron ne. Ku sani cewa wannan hanyar da kuka bar ɗanku ya hau, ko da mahaifansa ba sa raye, wanda yake hannunsu kuka bar shi ya hau kan wannan hanyar, shine cin amanar Allah da cin amanar kiwon da ya baku. Manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, cewa dukkaninku ababen kiwo ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne. Manzon Allah ya ce za a tambayi namiji amanar kiwon da aka bashi, haka zalika za a tambayi mace amanar kiwon da aka bata, namijin da kuma 'ya'yan. Saboda haka idan aka ce kun bar yaro mai shekaru irin wannan yana kwaikwayo da koyi da 'yan daba, yana koyi da rayuwar masu shaye-shaye, yana koyi da rayuwar marasa galihu waɗanda ba su san manufar rayuwa ba, ba su san ina suka dosa da rayuwarsu ba. Abin mamaki wasu abin har burge su yake. Yaro duk wani abu na aktin ɗin mutanen banza, duk yanda wani mutumin banza zai yi magana a cikin maye wannan yaron zai iya yi.
Barazana ne ga al'umma da kuma yaran da suke tasowa, domin yaron nan yana zaune nan cikin al'umma da yara abokansa ƙananu, wanda waɗansu iyayensu sun kai su islamiyyu, sun koyi karatun ƙur'ani a irin shekarunsa, wasu sun iya hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma a lokacin ne kuka bar naku ɗan yake yawo a cikin social media yana gwada wauta, har an samu waɗansu marasa kishin al'umma waɗanda ba su san menene yake musu ciwo ba, suna ɗauko shi suna comedy da shi, suna sa shi yana yin acting irin na 'yan daba, irin na 'yan maye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina al'ummar mu kuke so mu dosa? Mu dama Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni waɗanda ba sa tausayin mu. Yau kuma ana cewa yara manyan gobe, sai gashi kun bar yaran da suke tasowa waɗanda future ɗin rayuwar gaba ɗaya a hannunsu take, kun ba su sun fara kwaikwayo da 'yan daba waɗanda ba su san mecece alƙiblar rayuwa ba. To muna kira ga mahaifan wannan yaro, ku sani cewa wannan abun ba abun burgewa ba ne. Wanda duk ya ga yaron nan ma ya ji ya burge shi, wallahi azimu wawa ne, kuma bai san menene abin da rayuwa ta dosa ba. Duk inda ka ga rayuwa, ka ga yaro ƙarami mai shekara irin wannan yana aikata wannan al'amari, to dole ka ji cewa wannan abin ya dame ka a cikin zuciyarka. A kowace al'umma akwai yara irin wannan. Idan abokansa masu shekaru irin nasa suka harbi da irin wannan munanan ɗabi'un nasa, dan Allah yaya kuke tunanin al'umma za ta kasance? Don haka muna kira ga iyayen wannan yaro, in iyayensa ba sa raye waɗanda suke riƙe da shi, ku ji tsoron Allah, kada ku lalata wa yaro rayuwarsa, domin babu zaluncin da iyaye za su yi wa yaro sama da su gagara ba shi ilimi musamman na addini da kuma tarbiyya. Duk wanda iyayensu suka tarbiyyantar da shi, suka ƙara ba shi ilimi na addini, iyayenka sun gama maka duk wani gata da za su yi maka. Amma yayin da kuka taimaka wajen lalacewar tarbiyyar ɗanku, shine zalunci da cutarwa mafi girma da za ku yi masa. Muna kira ga duk waɗanda suke da alaƙa da wannan yaro da masu ɗauko shi suna posting ɗinsa, suna sa shi yana aikata abubuwa na rashin dacewa, na rashin kyautuwa, da ku ji tsoron Allah. Wanda duk ya ba da gudunmawa wajen lalacewar ɗan wani ko ‘yar wani, za ka je ka samu Allah a can madakata, a yayin da Allah zai kama ka akan duk wani zalunci ko keta tarbiyyar wani ɗan adam da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka dai waɗannan maganganu da kuka saurara daga bakin malamai nasiha ce ta gyara kayanka. Babu mai gaya ma gaskiya sai mai ƙaunar ka. Ba za ka gane cewa son ka ake ba sai bayan ka mutu ka je kabari. Masu ziga ku ku ci gaba da kalla da waɗanda suke nuna muku babu komai ko ya halatta, ba za ku gane maƙiyanku ba ne sai Allah ya sa ku a gaba zai muku tambaya. Sai mala'iku sun sa ku a tsakiya da manyan bulalai da gudumu sun muku tambaya game da ran da Allah ya baku, da lumfashi da ya baku, da lokaci da ya baku, da lafiya da ya baku, da ainihin wato ji da gani da dukkan ni'imomi da ya muku, domin ku gode masa, ku bauta masa, amma kuka bige da yin abin da wasa ne, shagala ne, gafala ne, bai halatta muku ba. Abu ne da yake kishiyantar Qur'ani, yake kishiyantar sunna, abu ne da yake sa dan adam ya damu da duniya ya manta da lahira, abu ne da yake sa dan adam ya ki karatun Qur'ani, ya kangare masa. In ana karatun Qur'ani ya riƙa ji bai masa daɗi ba, har ma ya riƙa neman yawa Alqur'ani izgili. Amma kuma ku rabkana kuka karkata a kallo, ku da matanku da yaranku, ranan ne za ka gane cewa masu halatta muku maƙiyanku ne. Da haka ku tuna cewa waɗannan 'ya'ya, kamar da malamai suka faɗi, Allah zai tambaye ku akai. Matan nan naku Allah zai tambaye ku akai. Shin kun ɗora su akan hanyar karatun Qur'ani da karanta hadisan manzon Allah da sauraron wa'azi, ko kun ɗora su akan kallon series series ne, wani na ban wani? Haka zalika abin da suka tasirantu da shi daga waɗannan fina-finai na sharri, idan suka zo suna aikatawa, wataƙila kuna cikin kabarin ku ana kai muku kamashin abin. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai ke cewa duk wanda ya mutu ya bar talabijin a gidansa, to wataƙila za a riƙa masa azaba ta dalilin wannan, domin duk sanda aka kalla to fa kamasho zai ke zuwa masa kabarinsa. Allah ka samu mata irin wannan yanayi. Ya Allah ka samu cika da imani, ka kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.